Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Masarautar Sarkin Musulmi ta buƙaci al'ummar musulmi da su fara duban watan ƙaramar sallah a gobe Asabar. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta dakatar da hawan sallah da ake shirin gudanarwa a lokacin bukukuwan ƙaramar sallah da ke tafe. Ƙungiyar gwamnonin Arewa ta yi Allah wadai da hallaka wasu mutane 'yan Arewa a jihar Edo. Yayin da tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bi sahun masu yin Allah wadai da kisan da aka yi wa mutane 'yan Arewa a jihar Edo. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 28 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga cikakkun labaran, fatan mun sha ruwa lafiya. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci al'ummar musulmi da su fara duban watan Shawwal a gobe Asabar 29 ga watan Ramadan na shekarar 1446, daidai da 29 ga watan Maris ɗin 2025. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban kwamitin harkokin addinai a masarautar Sokoto, Wazirin Sokoto, Farfesa Sambo Wali Junaidu, ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a. Sanarwar ta bayyana cewa dukkan wanda ya ga watan Shawwal a gobe Asabar da ya kai rahoto ga hakimi ko dagaci mafi kusa da shi domin sanar da sarkin musulmi. Sanarwar ta kuma yi addu'ar neman taimakon Allah a cikin aikin da za a gudanar. Rundunar 'yan sandan jihar Kano haɗin gwiwa da sauran hukumomin tsaron jihar sun ɗauki matakin dakatar da hawan sallah da aka saba yi duk shekara a jihar. A wani taron manema labarai da aka gudanar a hedkwatar 'yan sanda ta Kano da ke Bompai a yau Juma'a, Kwamishinan 'yan sandan Kano Ibrahim Adamu Bakori ya ce an hana hawan ne domin tabbatar da zaman lafiya a jihar. Bakori ya ce an ɗauki matakin ne bisa samun rahotannin tsaro da kuma tattaunawa da gwamnatin Kano da masu ruwa da tsaki a ɓangaren tsaro domin tabbatar da zaman lafiyar wato al'ummar jihar. Bakori ya ƙara cewa rundunar za ta aike da jami'anta a sassan jihar domin tabbatar da ganin an bi doka da oda a kafin sallah da kuma lokacin bukukuwan sallar. Kwamishinan ya buƙaci al'ummar jihar da su gudanar da sallah cikin kwanciyar hankali ba tare da tashin hankali ba. Bakori ya ce an hana hawan doki don yin kilisa ko tseren motoci ko kuma tuƙin ganganci da dai sauran ayyukan da suka saɓawa doka. Sannan rundunar ta buƙaci al'umma da su kai rahoton duk wani abu da ba su gamsu da shi ba a ofishin 'yan sanda mafi kusa. A nan kuma gwamnan jihar Edo Sanata Monday ya yi Allah wadai da kashe wasu mutane 16 waɗanda suka kasance mafarauta ne a hanyar su wato ta hanyar ƙone su a garin Uromi da ke ƙaramar hukumar Izan ta Arewa maso gabas a jihar a jiya Alhamis. Rahotanni sun bayyana cewa mutanen da aka kashe 'yan Arewa ne da suka taho daga garin Fatakwal na jihar Rivers, kuma suke kan hanyar su ta dawowa Kano domin gudanar da bukukuwan sallah, inda mazauna yankin suka hallaka su kan zargin cewa masu garkuwa da mutane ne bayan samun su da makamai da suka gudanar wato makamansu da suke gudanar da farauta. A cikin wata sanarwa da babban jami'in tsaro na fadar gwamnatin jihar Solomon Obele ya fitar a yau Juma'a, ya ce gwamnan ya nuna ɓacin ransa bisa wannan ɗanyen aiki da mutanen suka aikata. Gwamnan ya bayyana cewa kisan da aka yi wa mutanen rashin tausayi ne da ba zai aminta da shi ba. Yana mai cewa dukkan wanda aka kama da hannu a cikin kisan mutanen zai gurfana a gaban kotu domin fuskantar hukunci. Felix Itu, babban sakataren yaɗa labaran gwamnan, ya bayyana cewa a binciken da aka gudanar an gano cewa mutanen wato waɗanda suka kasance fasinjoji da ke cikin wata babbar motar tirela da aka tsayar da ita. Sakataren ya ƙara da cewa a binciken da jami'an sa-kai suka yi bayan sun tare su sun gano makamai a cikin motar Wanda hakan ya sanya zargi a zukatan masu wato mazauna yankin kan cewa 'yan bindiga ne har ta kai ga sun far musu. A cewar gwamnan, babu wani wanda yake da ikon ɗaukar mataki a hannunsa, inda ya ja kunnen mazauna jihar da su wato da su kaucewa ɗaukar doka a hannu tare da tabbatar da zaman lafiyar jihar. Sannan gwamnan ya kuma bi wato baiwa kwamishinan 'yan sandan jihar umarnin gudanar da bincike, wanda hakan ya sanya aka kama mutane huɗu daga cikin waɗanda ake zargi da aika-aikar. Gwamna Mande ya shaidawa Hausawan yankin Uromi cewa jami'an tsaro sun ɗauki matakin tsare rayuka da dukiyoyinsu. Shugaban al'ummar Hausawa na Uromi, Aliyu Haruna, ya yaba da matakin da gwamna ya ɗauka kan lamarin. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku. A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso Ya yi Allah wadai da kisan rashin imani da aka yi wa wasu 'yan Arewa 16 da ke kan hanyar su ta dawowa Kano a jihar Edo. Kwankwaso ya nuna ɓacin ransa kan lamarin ta cikin wata wallafa da ya fitar a yau Juma'a. Yana mai cewa lamarin abin takaici ne da ke ƙara bayyana munin ɗaukar doka a hannu. Kwankwaso ya ce kowane ɗan ƙasa na da 'yancin yin tafiye-tafiye ba tare da cin zarafi ko kuma fuskantar wata barazana ba. Kwankwaso ya yi kira ga hukumomin tsaro da su gudanar da bincike mai zurfi kan lamarin, tare kuma da hukunta dukkan wanda aka kama da hannu a cikin kisan. Tsohon gwamnan na Kano ya kuma miƙa saƙon ta'aziyya ga gwamnatin jihar Kano da 'yan uwa da iyalan waɗanda lamarin ya shafa, tare da neman gafara da rahama a gare su. A nan ma dai tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi Allah wadai tare da nuna damuwarsa kan kisan gilla da aka yi wa wasu mafarauta a jihar Edo. Alhaji Atiku ya bayyana hakan ta cikin wata wallafa da ya fitar a yau Juma'a, yana mai bayyana cewa an yi duk mai yiwuwa wato a yi wa duk wanda aka kashe adalci. Atiku ya buƙaci hukumomin ƙasar da su gaggauta gudanar da bincike tare da yin komai a bayyane don ɗaukar matakin doka akan waɗanda suka yi aika-aikar. Atiku ya kuma miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwan waɗanda aka kashe. A nan ma dai ƙungiyar gwamnonin Arewa ta yi tir da kisan mutane 16 da aka yi wa wasu mutane a yankin wato a jihar Edo. Shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ne ya yi Allah wadai da lamarin ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Ibrahim Uba Misali ya fitar a yau Juma'a. Sanarwar ta bayyana cewa kisan mutanen ya saɓa wa doka da saɓa haƙƙin ɗan adam wanda ba za a lamunta da shi ba. Gwamna Yahaya ya ce aika-aikar na barazana ga doka da oda, kuma kowane ɗan Najeriya na da 'yancin tafiya cikin kwanciyar hankali ba tare da tsoro ba ko wata barazana. Ƙungiyar ta gwamnoni ta ce ta damu matuƙa kan kisan mutanen, inda ta ce ya zama wajibi a ɗauki mataki akan waɗanda suka yi aika-aikar, tare da gurfanar da su a gaban kotu cikin gaggawa don hana sake faruwar hakan a nan gaba. Sannan ƙungiyar ta miƙa saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran daren na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su.